وإذا مس دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin nasarar 'yan mishan, yau muna 11 ga watan uku, shekara ta 2026. Jiya an kaddamar da tallafi wa marayu, kuma muka ce bayan Allah su ci gaba da aiko da sadaka, aiki bai kare ba. Kuma ga bayan Allah sun ci gaba da ansa wannan kira. Ina ƙara yi muku addu'a, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa dukiyar ku albarka. Wannan aiki na alkhairi da muke, Allah kada ka bari mu kasa. Yadda muka ɗauko, Allah ka ba mu mai tayi har da za mu komo gaban ka.
Amin ya Rabb.
A yau akwai Hafiz Ibrahim Ahmad. Hafiz Ibrahim Ahmad ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah ka masa albarka. Allah ka wa dukiyarsa albarka. Allah ka wa rayuwarsa albarka. Allah ka wa zuriyarsa albarka. Da mu da shi, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a firdausi ranar tashin alkiyama.
sallallahu
Akwai Abdullahi Shu'aibu, ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka masa albarka, ka wa dukiyarsa albarka. Allah ka raba shi da talauci, ka haɗa shi da arzikinka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin zuriyarsa da dukiyar shi. Akwai Dauda Musa, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Dauda Musa, Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Yadda ya taimaki marayu, Allah ka taimaki yayansa da za su zama marayu. Yadda ya taimaki masu rauni, ya Allah, sanda rauni shi zai sami shiga kuma Allah ka taimake shi. Daga nan akwai Sa'idu Yahaya Fufure da Ummi Zara Ishaq, su aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000 kowa. Allah ka dukiyar su albarka, ka rayuwar su albarka. Ya Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ita kuma malama Ummi Zara, idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka bata mai albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka masa albarka. In ba ta da 'ya'ya, Allah ka bata 'ya'ya masu albarka. Allah ka bar kar ka bar muguwar kishiya mai zuwa gidan boka ta shiga gidanta. Wasu bayan Allah su 13 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 130,000.
Ya Allah, wannan bayi na haka san su, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka, Allah ka tsare su daga talauci, kada su da arzikinka. Masu aiko gudunmuwa daga ₦100 zuwa ₦5,000 wa marayu sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦125,000. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. Daga nan akwai mutanen masallaci masu aiko da taro sisi, sun haɗa wa marayu ₦24,500. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka. A takbir, a takbir. Design Criteria Nigeria Limited, Design Criteria Nigeria Limited sun aiko marayu gudun kuɗi ₦2 miliyan. Wannan kamfani Allah ka masa albarka, mai kamfanin Allah ka masa albarka, stakeholders na kamfanin Allah ka musu albarka. Ya Allah, ma'aikatan su Allah ka musu albarka, Allah ka ƙara wa kamfanin jari, Allah ka tsare shi daga kowace irin hasara. Da mu da masu kula da shi duka, Allah ka sa muna cikin aljanna fi ran tashin alkiyama.
Amin ya Rabb.
Daga nan akwai Alhaji Musa Alƙali Bauran Akko, ya kawo mana ziyara wannan majalisi, muna tare da shi. Bauran Akko, NUC kenan, su ne masu yi mana faɗi tashi kan maganar university. Mai girma Bauran Akko ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦200,000. Ya ce ba shi kadai ba, matarsa mata ce, ita ma ba za a barta wannan aikin a baya ba. Wannan baiwar Allah Hajiya Badariya, matar shi mai girma Bauran Akko, ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Baura ya bada 200,000, matarsa ta bada 100,000. Lizzakari mislu hazil unsayi. Jumlan abin da aka tara wa marayu yau, Baura, Allah ya maka albarka, ya dukiyar ka albarka, ya rayuwar ka albarka, ya tsare ka, ya tsare maka mutunci ka, ya tsare maka addini ka, ya tsare maka zuriyar. Allah ya azurta ka da shan ruwan alkawsara tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka tara wa marayu gudunmuwa a yau ₦4,179,500. Ko ga zuwa shekaran jiya da muna da miliyan 76 abin da aka tara. Daga jiya zuwa yau mun sake samun miliyan 6 da wani abu. Idan ka maka yanzu mun haura miliyan 80. Yanzu muna ta can wajen miliyan 82. Akwai inda na hango kuma sai mun kai wurin da idan Allah madaukakin sarki. Da nake nan nana ku tsawo haka, akwai inda na hanga daga inda nake.
Allah.
In Allah ya da Allah rama sai mun kai wurin.
Allah ya kai mu.
Allah ya kara maka lafiya, Allah rama.
Allah ya kara mana gaba ɗaya.
Account number na marayu 0004553753, 0004553753, Banki Jaiz. Name, JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Daga baki da suka ziyarci majalisin mu a yau akwai Ambassador Mansur Abdulkarim. Your Excellency sir. A dan bige ka dan ambassador, Your Excellency bige. Dan bige je, muna so jama'a su ganka. A takbir. Ambassador ke, Allah ya masa albarka. Ya gaishe mu tare da shugaba mun je wani katafaren masallaci da ya gina. Ya gina wani katafaren gida kuma sai katafaren masallaci. Masallacin da Juma'a. Na Juma'a ma ba na Juma'ar kawai ba. Ko a Makka da Madina aka gina wannan masallaci ya kai sallar Juma'a ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zauna a Saudiya, ƙasa mai tsarki, ni a can na fara sanin shi. Amma shi shugaban Sheikh Balaro Aminu sai da tsawon lokaci, domin duka mutanen Taraba ne da Adamawa duk a haɗe yake. To dai a ƙasa mai tsarki Allah ya haɗa ni da shi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranar shugaban ƙasar Najeriya ya je, su suka tare shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya ya wuce sai gani. Ya ce to shugaban ƙasa ya wuce kuma gashi Allah ya haɗa da almajiri. To tun daga lokacin ake zumunci har wannan rana. Your Excellency, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Malam Dahiru Shaibu. Wannan tawagar kawai kenan. Akwai Umar Aliyu Musa. Wannan duka daga Gombe ne. Akwai Malam Hamisu Kuri, wa da Malam.
Wannan duk mutanen ƙauye ne. Shi Malam Hamisu Kore da mahaifinsa da mahaifiya ta Hajiya da ta haife ni, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka kawu yana nan da rai, Hajiya ne ta tafi ta bashi, amma dai yana nan. So muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai kawu Idi, shi ma kawuna ne, amma kawu kawai ba kawu birni ba.
Gani na ya rage.
Daga nan sai kanin alarama wa da wani Alhaji Nasiru Haruna Gombe. Kai na kasuwar kawai da gefe mutane su gana kasuwar kawai a takbi. Wancan satin shugaba ya kira ne ce to ga ɗan kasuwar kawai ya kawo mana ziyara a Adamawa. Yau kwanan mu 3 ana tafsiri, ana zagayawa, ana aikace aikacen addini. Bai bullo wajen kamar ce to har dai ban ga kiyarsa ba, amma dai ba mamaki an kusa rufewa na gaishe. Sai da suka zo lafiya, muna addu'a Allah mai da su lafiya. Ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah madaukakin sarki ce wa laqad ahlakna al-qurun, hakika mun halakar da karnoni, in ji Allah madaukakin sarki. Min qablikum, tun kafin ku zo wannan duniya. Wannan duniyar kafin mu zo mu zauna, Allah ya ce akwai wanda suka riga mu zuwa suka zauna. Suka yi tsiya, Allah ya halakar da su. Ba kuma karni ɗaya ba. An ce karni, al'umma da ta rayu a cikin shekara 100. Al'umma da ta rayu a shekara 100 shi ne karni ɗaya. Kenan idan ka ɗauko tun kafin mulkin su Tafawa Balewa, tun su Mungo Park, su Lord su waye, har ka iso zuwa yanzu duka ƙarni ɗaya ne. Irin wannan ƙarni, irin wannan ƙarni, ƙarnunnuka masu yawa, Allah ya ce sun yi tsiya, mun ruguza su, mun harkar da su. Kai da yanzu zaka zo ka ce kai wa Allah rashin kunya, kana ganin ka kai. Ko a yi ƙarni ƙarni Allah ya harkar da su. Suna da power, suna da arziki, suna da dukiya, suna da makamai, suna da ilimi, suna da technology. Amma da suka taba Allah, Allah ya ce muka harkar da su. Sai Allah ya ce me?
وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
Allah ya ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Amma Allah ya ce wa ma kanu Liyu'minu.
ليؤمنوا.
Wannan bai sa sun yi imani ba. Da ƙarshe Allah ya fasata ya gama da su gaba ɗaya. Allah ka gafarta ba.
Amin.
Allah ka tausaya ba.
Amin.
Allah ya ce kazalika Najzi qawmal mujrimin.
نجزي القوم المجرمين.
Haka muke saka kawo criminals duk inda mujrimai suke. Haka muke musu, ija Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ƙirga wasu manyan manyan kafirai a cikin suratul Ankabut.
Na'am.
Akwai Adawa a ciki, akwai Samudawa a ciki, akwai su Fir'auna suna wuta, manyan matsiyata kenan. Amma da suka taɓa Allah, Allah ya ce duka sai da ya maganin su.
فكلا من أهلك
Akhadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Faminhum
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. ومنهم من أخذته الصيحة. ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Zalika sakai.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ce duk waɗannan manyan manyan kangararru fa kullu kowanne a cikin su akan zabi zambi sai da muka kama shi da zunubi shi. Fa kullum akhadna bi zambi. Kowanne kar ka ga wuta shi har kai dan fashin daji. Kai da ko gari ma baka zauna ba. Kar ka ka shahara kai gwamna ne a jiha ka za ka kama ka karya ko akwai gaba ko babu. Kar ka ce shugaban kasa ne kai abin da ka ga dama za ka yi. Kar ka ce kai sanata ne Ko ɗan majalisa, ko alhaji babba, ko ƙaton ƙauye, ka ci masara. Allah ya ce wa'annan manya-manyan da suka gabata, kowanne fa kullan akan zabi zan. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai wanda ruwan duwatsu muka yi musu daga sama, insha Allah. Ruwan duwatsu daga sama. Kai ka san ruwan dutse kuwa? Aka rinka rincimo manya-manyan duwatsu daga sama suna faɗuwa. In ka shiga ɗaki, dutse ya fasa ɗaki ya same ka, ya murkushe ka. Ko ga yadda za ka shiga. Allah ya ce wa minhum man aka zata saya. A cikin su akwai wanda tsawa aka musu. Mala'ika ne kawai aka sa ya shigo cikin su ya ihu, ya yi kururuwa. Da mala'ika ya yi kururuwa, saboda ƙarar kururuwa, kayan cikin mutum da hanjinsa da suhe da sai farfashewa suke. Sai dai ka ga jini na fita ta kunne, jini na fita ta ido. Bala'in ƙara da kawai vibration na mala'ika. Allah ya ce wa minhum man kasabna bil arda. Akwai wanda ƙasa muka ba umarni muka ce haɗe shi, kawai sai fara sinkin. Irin manyan matsayata su ƙaro da ke. Kawai wasa ne ya ga abu ya kai ga gwiwa. Haka haka. Ƙarshe fara ihu yana na tuba ya Musa. Kun sai yadda hata cikin mutane wani na da fushi, wani na da sauƙin fushi. Har annabawa haka ne. Annabi Musa yana daga cikin masu fushi a cikinsu. Shi yasa da ya karɓo allunan Attaura, ya zo ya samu suna bautar gunki. Bai san sanda ya watsi da allunan Attauran ba. Saboda fasata. Ibnu Abdulbar yake cewa da Annabi Musa ya fusata, alkyabbarsa za a ga gashin jikinsa har kamar yana da daga alkyabbar haka. Annabi Musa ya ci gaba da cewa kama shi kasa. Yana ji yana gani haka aka shuka shi, ya nutse, ya kai ƙasa, ya kai ƙasa. Ya kai ƙarƙashin ko har zama matsiyaci yana ce yana ta zarce shi ya jiyo. Allah ya ce wa minhum man aghraqna. Akwai wanda kuma a teku muka notar da su. Muka notar da su irma Fir'auna. Ya gama rashin kunya, ya gama rashin mutunci. Ya nuna ɗagawa, ya nuna girman kai. Ƙarshe sai gashi an dulme da shi a cikin kogin ne. Kuma Allah ya ciro gawarsa domin mutanen duniya su gani su tabbatar da ba Allah ba ne. Har yanzu gawar tana nan idan ka je Cairo. Amma ba a zuwa purposely domin ka kai masa ziyara, ba a kai Fir'auna ziyara. Amma wani abu ya kai ga wurin, malamai suka ce ya halatta ka je ka gan shi. Akwai abin da ya taɓa kai wurin kuma. Da shugaban maka ce, to duk kaddara ta riga mata gama wannan wurin. Matsiyacin da fice mu leko shi. Muka je muka samu matsiyaci kwance cikin akwati. Dama ƙa'ida ka je inda Fir'auna ke, abin da za ka fara yi ka kalle shi ka ce Allah ya tsine maka albarka. Ka samu daɗin suna. Wallahi da tsine matsiyaci gaba da sai za ka ga ba ma san ɗan ƙala ƙato a cikin lissafi. Kuma manyan matsiyata ma yi da huɗu da su. Balle wani ƙaramin matsiyaci a Allah ka gafarta ba. Sai Allah ya ce ya gaba da rama mujibu.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce sama ja'alnakum khala'ifa fil ardi. Bayan kun halakar da wa'ancan ne fa, sannan ko muka sanya ku zama kalifofi a bayan ƙasa. Sai da aka share wasu tukuna aka kawo ku. Allah ya ce me yasa muka kawo ku bayan mun halakar da wa'ancan? Linanzura kaifa ta'maluna, dan muga ku kuma me za ku yi. Za ku yi mai kyau ko za ku yi mara kyau? Kai, Qur'ani ya gama da ɗan adam. Sai Allah ya ce ya gama da wannan.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا.
Ya yi nagari.
قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله.
Allahu akbar.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, yayin da aka karanta wa waɗannan kafirai ayoyi bayyanannu, in ji Allah. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba sa fatan haɗuwa da Ubangiji, kafiran maƙiya Allah, sai ka ji sun ce alladhina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghayri hadha aw badil. Sai ce to kaga wannan qur'anin na hannunka ne yana da matsala, a ciki an zagi Lata, a ciki an zagi Musa, an zagi Manata, an zagi Hubal, waɗannan kuma manya-manya ne a wajen. An kafarta iyayenmu, an ce iyayenmu ƴan wuta ne, an yi kaza, an yi kaza. Wannan qur'ani kan ko mun yadda da kai annabi ne, ba za mu iya aiki da shi ba. Ka koma wajen Allah ka ce babu wani qur'anin da babu zagin iyayenmu a ciki, ba kafarta iyayenmu a ciki. Idan ba za ka koma ka gaya wa Allah ya canza maka ba, to au badilu, to ai wata kila dama ƙoƙarin ka ne kai ka rubuta, sai ka canza shi da kanka. Ka ji ka au badilu, ko ka canza shi. Ko da aka ce ka faɗa masa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, daga karan kaina ai ba zai yi wa gare ni in ya canza alqur'ani ba. Ni ma qur'ani ba magana ta bace, magana waye?
Allah ce.
Magana Allah ce. Sako ne Allah ya bani da kawo, ya zan iya canza saƙon? Yace in anta biyu illa ma yuha ilayya, ban bi komai sai abin da aka yi wahayi, sai abin da aka yi wahayi. Yace inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim.
azab mai
Ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azaban yinin nan mai girma, shine yini na tashin alkiyama. Kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro Qur'ani ko Allah ne ya bashi Qur'ani?
sallallahu alaihi Allah ne ba.
Allah ne ya bashi Qur'ani. Allah ne ya aiko shi da Alqur'ani mai girma. Ba shi kirkiro Qur'ani ba. Ba shi kirkiro ba. Kuma kai da ka karanta Qur'ani ka san ba annabi kirkiro shi ba. Ka san me? Ba annabi ne kirkiro shi ba. Da ka karanta Qur'ani ka san wannan magana Allah ce. Wani balarabe ayat Qur'ani kawai ya an karanta bai san san da ya fara sujada ba, kuma wallahi kafiri ba musulmi ba. Amma yana jin larabci sai ya gane wannan larabci ya fi ƙarfin ɗan adam, ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta yi shi ne wannan larabci, babu shi.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ma ka ta mana wannan aya.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت
على الجودي.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Sai ka taɓa jin wannan larabci. Wakila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqali wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ana cewa judi ba balaraba ne fadewa Allah sujada. Aka ce kawo musulunta ne, ce a ba musulunta ba. Aka ce to me yasa ka sujada? Ya ce sujadtu li fasahati.
Subhanallah.
Fasahar magana ce ta wuce hankalin da adam, shi yasa na fara yin sujada. To ba ɗan adam ba, aljani ma da ya ji ruɗewa yayi bai taɓa jin irin wannan magana ba.
Balle ya kawo magana na Adam. Allah ka gafarta maka. Annabi ce ka gaya musu cewa ai bai isa ba, ban kai ba, bai isa ba, ban kai ba. Sai yanzu da zai ce maka ya samu wani salati, salatin yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Ban kaura. Yana daidai da Qur'ani sau
6,000.
Wai kuma sau ɗan bid'a yana maka wayo. A kawo min inda aka ce Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000, a kawo. A nuna mana in an isa. A'a. A'a. Rena hankali. Na da wani tambaye ku. In na ce wannan microphone ɗin yana daidai da wannan microphone ɗin sau 10. Me nake nufi? Sai na haɗa wannan guda 10 kafin ya samu wannan guda nawa?
Guda ɗaya.
Idan da na kawo wannan guda ɗaya, wannan ya fi shi ko bai fi shi ba?
Ya fi shi.
In na kawo biyu, wannan ya fi shi ko bai fi shi ba?
Ya fi shi.
Tun da yana daidai da wannan sau nawa?
10.
Sau 10. Tijjani ya ce Salatul Fati ɗaya tana daidai da sauƙin Qur'ani sau 6,000. Sai kana cewa wai ina ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani? Bai ce ta fi Qur'ani ba. Cewa ya tana daidai da Qur'ani sau 6,000. Ka ji dan ƙwaya. Na, mu ɗauka cewa ga Salatul Fati guda ɗaya ko? Guda ɗaya Salatul Fati. Ga Qur'ani guda ɗaya. Salatul Fati dai ta fi Qur'ani ne ko ba ta fi shi ba?
Ta fi shi.
Tunda tana daidai da 6,000. Ta fi Qur'ani ne ko ta fi Qur'ani ne ba?
Ta fi shi.
Ba ku ansa ba. A bayanin da aka yi.
A bayanin shi ba.
A fassarar magana. Na. Qur'ani biyu, Salatul Fati ta fi su ko ba ta fi su ba? Eh, wai a wajen sanin nake magana, kamar yadda ya faɗa. Qur'ani 10.
Duk ta fi su.
Ta fi shi ko ba ta fi shi ba? Qur'ani 50, Salatul Fati ne ta fi su ko ba ta fi su ba? Qur'ani 100 ta fi su ko ba ta fi su ba? Qur'ani 1000, Salatul Fati ne ta fi su ko ba ta fi su ba? Tunda tana daidai ne da 6,000. Tana daidai da Qur'ani 6,000. To kenan Qur'ani 1000, Salatul Fati ta fi su ko ba ta fi su ba? 2,000.
Ta fi su.
3,000.
Ta fi su.
4,000.
Ta fi su.
Qur'ani 5,000.
Ta fi su.
Da 300.
Ta fi su.
Da 700.
Ta fi su.
Da 889.
Ta fi su.
Da 951.
Ta fi su.
Da 999.
Ta fi su.
Kenan Salatul Fati ƙwara ɗaya ta fi Qur'ani 999. Sai ka ta fi Qur'ani 5,999. Sai ka ƙaro Qur'ani ɗaya ka cika ta ya zama 6,000, sannan ya daidai da wa? Da Salatul Fati. Wa fa kwakwalwar ɗan bid'a ai ba a ce ta fi Qur'ani ba. Da aka ce tana daidai da Qur'ani 6,000, ba a ce ta fi Qur'ani ba. Da Allah ya ce mace a bata, namiji a bashi rabon mata guda nawa?
Biyu.
Biyu. Kenan namiji ya fi mace samu da yawa ko bai fita samu da yawa ba?
Ya fi ta.
A'a, ai bai fita ba, domin cewa aka yi daidai da mata biyu yake. Ba ce ya fi mata ɗaya ba, daidai da biyu aka ce. Ko gane da ake mai da ɗan bid'a kwakwalwar shi ta daƙile. Yanzu za a maka irin wannan ƙaryar, ai dole a ce in shege yana magana kanka da ka daidai da shi. Musa Jawahirul Ma'ani dan shehu na magana, tana na magana cikin da babu. Kar ka kalle da shi ka sadaka ka kasa. Yadda ko ƙarya ma ba za ka gane ba. Dole a ce maka ka zama kaman gawa gaban mai wanke ta. In ba gawa ka zama gaban mai wanke ta, ya za a zo maka da wannan karatun? Wai babu inda Shehu Tijjani ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. Cewa Salatul Fati ɗaya tana daidai da Qur'ani sau 6,000, amma ba ta fi Qur'ani ba. Bai ce ta fi Qur'ani ba. Sai ya ce me kamin mu gane ya ce ta fi Qur'ani. Ya za ga ɗan Kala Kato ya ce a banda ku.
Gobe da 'yan Izala su ne na zan muku maganin su. Saboda haka su ba matsala ba ne. Amma dai wanda gidan galika to Allah sai zai shiga. Inni akhafu ina sai to rabbi Azaba yawmin azim.
عذاب يوم عظيم.
Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙara gaya musu wata magana.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Allah ya ce kurka ga musu ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law sha Allah, da Allah ya ga dama, ma talautuhu alaikum, da ban zo ina karanta muku wannan Qur'ani. Domin ban da Qur'ani, waye ba da Qur'ani?
Allah.
Allah. Da bai ga dama ya bani Qur'anin ba ya turo ni, da ma zan zo karanta muku Qur'ani har kuna magana in je karɓo wani ko ya canja. Yace wala adrakum bihi, da ban karanta da ku Qur'anin ba, da ban kwatanta muku na gura muku yadda Qur'ani yake ba. Sai faqad labistu fikum umra. Ai ba ran da aka yi wani da zuwa shi muku ne annabi ba ne, sai da na zauna cikin ku tsawon shekaru ban taɓa cewa ni annabi ba ne, har sai ran da Allah ya mai da ni annabi ya bani Qur'anin kafin in zo in ce muku ni annabi. Sauran shekarun da na yi kafin Allah ya bani annabtaka, me yasa ban ce ni annabi ba ne a wancan lokacin? Wannan kada ya isa ya gwada muku cewa ban zama annabi ba sai da Allah ya annabtakar da ni tukuna na zama annabi.
Allahu akbar.
Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba? Allah ka samu cikin masu hankali.
Amin.
Sai Allah ya ce ya gaba na rabba.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Ya yi. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wane ne azzalimi mafi girma fiye da wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah? Wane ne azzalimi mafi girma fiye da wannan? Ai al-istifham lin nafi, la ahada azlam mimman iftara ala Allah kadhiba. Da aka yi jarabawa azzalimai a duniya, wanda ya zo na ɗaya shi ne wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. A wanda ya kirkira ƙarya ya jingina wa sarkin garin su, ya kyauta? Amma dai yake da wanda ya kirkira ya jingina wa Allah ba daidai suke ba. Wannan ya kulla wa gwamnan su sharri ko ya kulla shugaban jami'a. Ha, wannan ya kirkiri ƙarya ya jingina wa malaminsa. Wannan ya kirkiri ƙarya ya jingina wa iyayensa. Duk ba su kyauta ba. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa matarsa, ya kyauta? Bai kyauta ba. Amma dukkan su laifinsu ya kai ga wanda da ya kirkiri ƙarya ya rasa wa zai jingina wa, sai ya jingina wa Allah subhanahu wataala. Daban su. Karka yadda ka ce Allah ya ce bai ce ba. Karka yadda. Bala'i ya gama zama bala'i. Karka yadda ka faɗa akan Allah abin da baka sani. Karka yadda kai wannan. Shi yasa Qur'ani ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce qul ga wasu inna ma harrama rabbi al-fawahisha, abin da Ubangiji da haramta shi da alfasha, ma zahara minha wa ma batana, alfasha bayyananniya da koyayya duka Allah ya haramta. Wal isma, sannan Allah ya haramta zunubi. Wal baghy, sannan Allah ya haramta zalunci da gaira haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi, sannan Allah ya hana ku shirka, ku haɗa Allah da wani malami da bihi sultana, wanda bai saukar da hujja da za a haɗa shi da shi ba. Sai aka ce wa an taqulu ala Allah, sannan Allah ya hana ku faɗa akan Ubangiji ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba.
Malamai suka ce laifukan an jero su gwargwadon girman su ne. Inna ma harrama rabbi al-fawahisha, alfasha bayyananniya da boyayya.
Na'am.
Sai ya haramta ismu, ismu yana gaba da fawahisha. Yana gaba da ne? Yana gaba da fawahish. Dan alfasha hada magana ma za ka yi. To bayan isma sai ɓangaren zalunci ya zo na akwai haƙƙin wani a ciki. Shi kuma yana gaba da yana gaba da ismu. Bayan wannan sai an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Shi kuma yana gaba da mai yana gaba da mai da yanzu zaluncin naka ya shiga cikin haƙƙin Ubangiji. Ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, ka yadda ka bauta wa Allah amma ka haɗa shi da wani. To sai na ƙololuwa wanda fi kowane girma shi ne wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ka faɗa ga Allah abin da baka sani ba, kawai ka faɗa ka shar'anta shari'a. Yanzu ba magana kana haɗa Allah da wani ba ne, yanzu kana mai da kanka kai kanka wani ƙwarya ƙwaryan Allah ne da kana iya halattawa kana iya haramtawa. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce innahu la yuflihu Mujrimuna.
Mujrimun.
Lalle mujrimai criminals ba sa samun babbar goyi ta Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kan gane ka.
عليه لعائن الله المتواليات المترادفات.
Na'am. Dan gane gato. Dan gane gato. Wato na faɗa muku Kala Kato ta gudu ta balladarta. Wallahi yanzu ba su ma iya magana kan addini saboda ba su san me za su yi. Kuma Najeriya da ƙasashen mu na Afirka duka an gane ƙattin banza ne, ba da addini suke abin da suke yi. An ɗauka ilimi da suke gabatarwa, an gane confusion kawai suke kawo, jahilci. Kuma an hana su da bango sun gagara motsa. An yi challenge nasu academically sun gagara magana. Yanzu sai dai surutun banza da wuri. Yanzu a yi kuma zuwa ku ɗauka auren mata huɗu. Kuna da goya ya 30 kuna tara wa mutane wahala. Yanzu abin da ɗan Kala Kato ya koma kenan. Shi ma wannan tafsirin Qur'ani da Qur'ani.
Project ne shi ma sabo.
Saboda ƙaryar tafsirin Qur'ani bil Qur'an ta ƙare. An gane kan wani jahilin titibiri ne yake karanta wa mutane harfi da sunan tafsirin Qur'an bil Qur'an. Mun sa shi a class. Mun sa shi a shi. Mun karanta da shi ya gagara cewa ba haka ba. To yau za mu gane wane ne ɗan Kala Kato. Kafin mu je tambaya ta gaba. Idan tambaya ta gaba kan za ta masa tsirara ta gidan haihuwar uwarsa kowa ya gan shi. Amma kafin mu kai, bari ku ga wannan ita ce za ta fara masa saitin hamma. Ku gane yadda addini Kala Kato. Na faɗa muku bai taɓa kuskure kamar ansa tambayoyin da na yi ba. Bai san syllabus ba ne. Ya ɗauka haka kai muka tambaya. Bai san menene ba? Just a syllabus. Na tambayi ɗan Kala Kato. Tambaya ta nawa? 18. Ita ce next. Ɗan Kala Kato, wai bari in tambaye ka, ɗan Kala Kato. Idan matarka tana jinin haila, tana yin azumi? Akwai wani rikici a wannan tambayar? Akwai wani mai fahimci tambayar ba?
Kowa ya fahimta.
Idan matarsa tana mai haila, tana azumi, ɗan Kala Kato? Sai ɗan Kala Kato ya ba da ansa. Ya ce ai ƙur'ani ya ɗauki azumi ne ga wanda bai da lafiya ko wanda tsufa ya kai masa matuƙa. Ya ji ayar suratul Baqara.
Ko kuma matafi. Faman kana minkum maridan.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
ala safar Yace amma idan mace tana haila, babu wata aya Qur'ani da aka ce ba za ta yi azumi ba, matukan ba rashin lafiya take ba, haila ce kawai take, jinin haila. Saboda haka su matarsu tana yin azumi ko tana jinin haila. Dana da babu cikin shi ba za ku samu wannan labarin. Dan kalan kace matarsa tana yin azumi, tana da jinin haila ta take azumi. Dan kala kato shi da kansa ya buɗe baki, magana tana da cikin bidiyon. Sai ce hujjarsu kuma shine babu wata aya a Qur'ani da ta ce mace in tana haila kada ta yi azumi. Shi yasa matarsu in tana haila tana ne Tana ta ji kasama.
Tana azumi.
Allah ta ka da auren ya kana kato. To bari mu ga yadda addinin kana kato yake. Shi ne ɗan Kala Kato bai yadda da Allah ya turo Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam dan ya koyi da musulunci ba, ba zai samu damar yi wa jama'a da kwakwalwar shi ba. Idan kuma da kwakwalwarsa zai yi, jama'a ta halaka kuma ta halaka ba, jama'a ta halaka. Ya tunkuɗe annabin da shi ya haka kujera. Bari faɗa muku abin da ya yaudare ku da shi, saboda yaudare ku gane ta a fili. Ya ce shi baya faɗa da hadisi sai hadisai guda uku. Ba fa ya yi imani da sauran ba, ba ya yi bai imani da hadisai annabi kowa, sai dai ya ce bai faɗa da hadisai sai guda uku. Hadisi na farko, duk hadisin da ya taɓa darajar annabi to ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na biyu, duk hadisin da ya ce ai ta'addanci, ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na uku, duk hadisin da ya ci karo da Qur'ani da girma, ba zai aiki da hadisin ba. Wannan shine manhajin da ya bayar, wanda da shi yake faɗa da hadisi ko yake faɗa da hadisi. Hadisi ya zama bai soki Qur'ani ba, bai soki darajar annabi ba, sannan bai karanta da ta'addanci ba. Ku riƙe wannan ƙa'idoji guda uku da ya faɗa da bakin shi. Ita mai haila.
Na'am.
Aya Allah ya kawo sai ce wa yas'alunaka 'anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi, suna tambayar ka dangane da jinin haila. Kurka ce musu huwa aza kazanta ne. To yanzu Allah zai faɗi hukunce hukuncen da ke kan jinin haila. Sai ce fa'tazilun nisa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a cikin haila yayin da suke jinin haila. Wala taqrabu hunna, kar ku kusance su hatta ya dahurna, sai sun yi tsarki. Tsarki a nan malamai suka ce shine jinin ya ɗauke. Bayan jinin ya ɗauke za ku iya saduwa da su. Sai Allah ya sake kawo ƙa'ida ta gaba, sai ce fa iza tadahharna. Shi wannan tadahharna na biyu shine wanka. Fa idan tasalna, bayan jinin ya ɗauke idan suka yi wanka, to fa'atu hunna min haythu amarakumullah. Kenan hukuncin da Qur'ani yayi magana akan mace mai haila shine kada a yi
Kusance ta.
Kada a sadu da ita. Qur'ani bai ce kada ta yi azumi ba, bai ce bai ce kada ta yi sallah ba.
Bai ce kada ta yi Sallah ba.
sallah.
Bai ce kada ta yi dawafi a ɗakin Ka'aba. Qur'ani bai ce komai akan wannan ba. Sai ce kada a yi mai, kada a kusance ta. An gane karatu? Amma bai ce kada ta yi sallah ba. Matan ku in suna jinin al'ada suna yin sallah?
A.
Ba su yin sallah. Amma Qur'ani bai ce kada su yi sallah ba. Matan ku in suna al'ada suna azumi?
A.
Ba su yi azumi. Amma Qur'ani bai ce kada su yi azumi ba. Matan ku in suna al'ada za su shiga ɗakin Ka'aba su yi dawafi? Qur'ani ku bai ce kada wannan ba. Wannan ba guda uku Qur'ani ya zama silent, bai ce komai a kansu ba. Kun san dalili? Saboda Qur'anin akwai wanda Allah zai turo ya bayanin Qur'ani. Wane ne wanda Allah ya turo ya bayanin Qur'ani?
Annabi.
Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo akan wannan aya, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce, ta ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye, idan muna jinin haila sai Annabi ce mana mu aje azumi, mu aje sallah, kada mu kuskura mai azumi, kada kuskura mai sallah yayin da muke mai jinin al'ada, har sai jinin ya ɗauke. Aisha ta ce idan jinin ya ɗauke bayan sallah, sai Annabi ya umarce mu azumin da bamu yi nan ba mu rama shi, amma sallolin da muka rasa kada mu rama. Wannan shine bayanin da wanda aka saukarwa mai yasa nuna ka abin mahimmi ya zo ya nuna mana cewa waɗannan hukunce-hukuncen tare da suke da wancan hukuncin na cewa mai mace mai haila kada a sadu da ita. Allah ya haramta mace mai haila a sadu da ita ko?
Na'am.
Shi kuma Annabi ya haramta mata yin azumi, ya haramta mata yin me?
Sallah.
Yin sallah. To wanda ya fada da wannan hukuncin su ne Qur'ani ya magana kansu, ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Da ya zo maganar laifukan Ahlul kitabi, saboda wannan a yaƙe su, cikin dalili shine idan Allah ya halatta ya haramta ba za su yi ta ba, in manzonsa ya haramta ba za su yi ta ba. Yanzu dan gane katin da manzo ya haramta mata ta yi sallah tana haila, ya haramta mata ta yi azumi tana haila, ya yarda da wannan haramci da bai yarda da wannan haramcin ba, Annabi ya karyata ko wannan ayar ta wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ya karyata?
Ayar.
Alqur'ani ya karyata. Ko gane da addinin kare katin yake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai ce mace mai haila kada ta yi dawafi ba, amma sai ga lokacin da manzon Allah ya taho aikin hajji dan ya koya wa sahabbai yadda ake bi aikin hajji, gaba gaba ya riƙa koya musu.
sallallahu alaihi
In ya zo Arfa ya tsaya sai ya ce wa qaftu huna. Ba Qur'ani ya ce fa idza afadtum min arfatin ba, idan an gangaro daga
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Arfa ɗin nan daga ina zuwa ina ne girmanta, daga ina zuwa ina ne faɗinta, da wani lokaci za a tsaya a Arfa, tsawon wani lokaci za ka zauna a Arfa, duk Qur'ani bai ce komai a kai ba. Wa ya karantar?
Annabi.
Annabi Muhammad Ya ce wa qaftu huna, kun ga inda na tsaya nan?
sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suka ce mun gane. Ce to wa Arafat kullu mawqif, duk filin Arfa da kuka tsaya yi. Wannan malamin da Allah ya turo ya koyar da addini kenan. To a wajen ɗan ƙara ƙato wannan malamin ƙarya yake yi, bai yadda ba. Da ya zo wajen jifa jamra, sai da daga dutsen da zai jifa da shi ya gwada masu sahabbai. Sahabbai suka ce girman dutsen bai da girma sosai, kamar hasatar kas, dutsen da za ka yi illantar da shi da yatsarka. Ya daga hannu na sahabbai ce bi misli hadhihi farm, Da kwatankwacin wannan da ita za ku yi jifa. Dan ƙarƙato ya ce annabi ƙarya yake yi, shi ba zai jifa ba dan bai ganta a Qur'ani ba. Kuma baya jifa. Shi wannan ɗan ƙarƙato ya ce ƙarya ne, wa ya taɓa ganin shaidan ne? Saboda bai ta akwai annabi Muhammad ya karanta da addini ba. Wani wannan tsinan nan wasu ya ce maka wai shi yake kishi annabi da iyayen annabi. Wa hanyar da zai aiki da hadisi da ya ci mutuncin annabi ba. Faɗa mun duk duniya wanda ya yaki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk gaba da yake sai ya ce musu ku zo an nema na saka ku.
sallallahu alaihi wasallam
Ku kwaikwayi ibadar ku ta aikin hajji a waje na, watakila daga wannan shekara ba zan ƙara yin aikin hajji tare da ku ba. Kuma daga wannan shekara Allah ya karɓi annabi bai ƙara yin aikin hajji tare da sahabbai ba. To lokacin da aka taso bayan an ɗauko harama za a tafi Makka, sai jinin haila ya zo ma Aisha radiyallahu anha. Kuma idan aka taso daga miƙati daga Zulhulaifa inda na annabi ya ɗauka Makka aka zo. Da an zo Makka da za a fara da shi dawafi. Aisha hankalin ta tashi, annabi ce kwantar da hankali. Duk aikin da alhazai suke yi ki ci gaba da yi. Gaira Allah ta ɗauki bil bait. Sai dai kar ki kuskura ki ce za ki dawafi. Haramun ne ki dawafi da jinin haila tare da ki. Wacce ayar ta wai tsanar kare mahiri ta haramta yin dawafi? Wa ya haramta ba fara mana ba da ma haramun ne ke dawafi tana cikin jinin haila?
Annabi Muhammad.
Malamin da aka turo ya koyar da yadda ake addini. Idan ka yarda da wannan karantarwar da annabi ya zo karantar, wannan ne yasa Aisha radiyallahu anha ba ta yi dawafi ba sai da jinin haila ta yi ne. Kenan yanzu Allah ya karantar da mu a cikin aya, mace mai haila ba za a sadu da ita ba. Annabi kuma da Allah ya aiko ya karantar da mu ya ce to tare da wannan umarnin kuma ba za ta yi sallah ba, kuma ba za ta yi tawafi ba, kuma ba za ta yi azumi ba. Dan ƙara ka ce na yarda da wancan da aka ce kada a sadu da ita tunda Allah ya faɗa, amma waɗannan Muhammadu da ya faɗa ban yarda ba, ƙarya ne. Tana yadda nake cewa ba annabin da ƙaryata ba, waɗanda suka ba da labarin annabi ya faɗa su nake ƙaryatawa. Sai ka kawo mana hujja da ka dogara da ita na ƙaryata su. Tunda ta hannunsu aka samu Qur'ani, mutanen banza ne, Qur'ani ma su suka kawo shi, ta hannunsu aka same su. Duk wanda ya ji Qur'ani a duniya a bakin waye ji? A bakin sahabbai, su kare suka ji a bakin annabi. Tabi'ai suka ji a bakin wa? Sahabbai. Tabi'u tabi'u suka ji a bakin wa? Tabi'ai. Wanda suka biyo suka ji a bakin wa? Har Qur'ani ya iso. In ka bi silsilar ka je duk wanda yadda zaka tike kansu sahabban zaka tike su ne. Kuma su suka ba da wannan labarin kace ƙarya suke ba su yadda ba. Munafiki annabi Muhammadu kake ƙarya ta sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kiran ƙara kato mata sai tana haila za ta yi sallah. Dan ƙara kato mata sai tana haila za ta yi azumi. In tana haila za ta yi kawai. Sai kuma sa wannan ƙara kato ya ce a ni duka sun yawa ba za ta yi sallah ba dai, amma wannan da wannan za ta yi. Shi yasa addinin Kala Kato duk inda ka je ka same su a duniya kowa da nasa daban. Har a nan Najeriya dukkan su nasu daban-daban. Saboda kowa shi ke fassara wa kansa Alƙur'ani. To bari ya zo kan point. Ya ce hadisai uku yake faɗa da su. Hadisin da suka rage darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na dan Allah hadisin da annabi ya ce mace idan tana haila kada ta yi sallah. Idan tana haila kada ta yi azumi. In tana haila kada ta yi dawafi. Wannan hadisin nuna min inda ya rage darajar annabi da ya sa ka karyata shi.
Babu.
Akwai inda ya rage darajar annabi?
A.
Oke, kenan ka'idojinsa guda uku. Waɗannan hadisan sun ci ka'ida farko ko ba su ka'ida farko ba?
Sun ci.
Sai ka'ida ta biyu, duk hadisin da ke koyar da ta'addanci ba za ka yi aiki da shi ba. Faɗa mu waɗannan hadisan da annabi ya ce mace mai haila kar ta yi sallah, kada ta yi azumi, kada ta yi dawafi sai jinin ta ya ɗauke. Faɗa mu inda wannan hadisan suka koyar da ta'addanci.
Babu.
Kenan wannan hadisan sun fasin hanyar ko ba su yi fasin ba?
Sun fasu.
Na uku, ba za ka yi ba idan hadisan su ci karo da Qur'ani. Kawo min aya a Qur'ani mai girma inda Allah ya ce mace mai haila ta yi sallah, sai mace to ga annabi ya ce kada ta yi. Hadisin ya ci karo da ne? Ya ci karo da aya. Ko ya ce mace mai haila ta yi azumi, sai ga hadisi ya ce kada ta yi, sai mace hadisi ya ci karo da ne? Da Qur'ani. Ko ya ce mace in tana dawafi ba ta yi sallah, tana haila ma ta je ta yi dawafi, sai mace wannan hadisi ya ci karo da mai? Ya ci karo da Qur'ani. Kawo mun ayoyin da wannan hadisan suka ci karo da shi, wanda saboda wannan dalilin da yasa ka karyata su ba ka aiki da su. Akwai kenan wannan sharuɗan da ya sai nasu guda uku ya sa su da dake ya yaudari marasa hankali ko ba sa su da yaudari marasa hankali ba?
Ya ne yaudara.
Hakikanin sai yanzu kun hakikanin sa da wake mana da Annabi Muhammad bai yadda annabi ya sa baki a harkar addini ba.
Sallallahu
Ko kuma wannan shine masoyin annabi saboda rashin kunya. Har ne wannan tabbas ko shi ne masoyin annabi. Dan da wannan an ce za ta kai shi ba zai gudu wajen yawansa ba. Danwa ya kama danwa. Don Allah ka sake shi danwa. Za ka dan ka riga ta yi jaraba. Nawa ya samu? Yau an ce ko zauna ma mai zero ko ya samu. Da muka ce dan iskar gari shari muka mashi. Da muka ce katon banza ba karatu ba hankali ƙarya muka mashi.
A'a.
Da muka ce ya zo ga musulunci shari na mashi.
A'a.
Da na ce ya kama da yan bazata ƙarya ka mashi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.